Rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake da mu a daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau muna daren Subdu 19 da watan Juwai shekara ta 2026, ya yi daidai da kuma daren Subdu 4 da watan Muharram shekarar 1448. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Mun fara da ce muku dai ministan kasuwancin ƙasar ta Nijar Abdullahi Saidu ya kai ziyarar aiki a wurare da ake sayar da simintin ƙasar ta Nijar domin gani yadda farashin yake wakana. Simintin ƙasar ta Nijar dai ton yana tashi jikka 60 na kuɗin saifa, inda kuma sako ɗaya zai tashi a jikka 3 na kuɗin saifa. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Hajiya Zulha Gambo.
Kimanin ton 25,000 ne na siman mai lamba 32.5 za a sayar a nan babban birnin Yamai a farashin gwamnati cewa da jika 60. Ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya kai ziyara a komin huɗu na nan birnin Yamai daga cikin biyar. Makasudin ziyarar da ministan kasuwancin ya yi shine na ganin yadda ake sayar da simankin. Ministan ya ce duba da yanayin damana ne yasa suka yi nazarin sayar da simintin ta yadda al'umma za su amfana da shi domin yin rigakafi kan matsalar ruwan sama ko ambaliya. Minista ya ce kuma akwai wata tsawon lamba 808 da kowane ɗan ƙasa yake iya kira banza siman kan yadda ake sayar da simankin da abin da baka gane ba da kuma don neman ƙarin bayani a cikin kasuwancin sai da simankin. Babban gurin yin wannan aikin da ofishin ministan kasuwanci ya sa ma gaba shine na kawo rangwame da yin adalci tsakanin al'umma, da mai shi da mara shi kowa ya samu. Wannan sayar da simintin za a yi shi ne karɓa-karɓa a cikin jihohin ƙasa baki ɗaya.
A nasa ɓangare dai babban magashin garin birnin Yamai Colonel Bubakar Sumana Garanke tare da rakiyar tawagan nasa, kamar yadda ya zame mai al'ada a kowace ranar Juma'a, suna ziyartar masallaci ne daban-daban na Juma'a na yin sallah, yin alkunuta, fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a ƙasar ta Nijar, inda suka fake da wannan damar na yin addu'o'i da ƙasar Nijar na Allah ya raba ƙasar Nijar da waɗannan 'yan ɓata gari banza ko kuma karnan farautar na ƙasar ta Faransa, 'yan bindiga daɗin da suka kai hari a babban filin sabkar jiragen sama na Diori Hamani. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Abdurrahman Sidi.
Wannan kunuti gami da addu'o'in da aka yi ma wannan ƙasa sun zo ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kawo hari na ta'addanci a nan babban birnin Yamai, musamman ma inda suka nuhi filin jirgi na Diori Hamani. Kamar kowace Juma'a, babban magajin da'irar birnin Yamai Kanal Bubakar Sumana Karance ka gabatar da addu'o'i a cikin masallatayya daban-daban da ke nan babban birnin Yamai. Wannan karan an gudanar da wannan kunuti ne a nan babban masallacin Juma'a na North Feso da ke nan babban birnin Yamai. Malaman sun gudanar da addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
كان رزقنا في السماء فأنزل. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم آمنا في بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم علينا الأرض. كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكسر، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك.
Kanal Bubakar Sumana Karance, babban magajin da'irar birnin Yamai da ke tare da rakiyar mukarrabansa, musamman ma administrator delege na gundumomi guda biyar da nan babban birnin Yamai. A yayin waɗannan addu'o'i da aka shirya ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar sun samu halartar mambobin gwamnatin CNSP da al'ummar musulmi. Magajin da'irar birnin Yamai ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da su dukufa wajen gudanar da addu'o'i na gari tare da saka ido wajen shige da hice, musamman ma na al'umma ne da za a kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya. Bayan shi ne dai ɗaya daga cikin malaman da suka tsara wannan addu'o'i, musamman Ustaz Habibu, ya gudanar da jan hankali zuwa ga dukkanin al'umma tare da bayyana musu alfanun gudanar da addu'o'i zuwa ga wannan ƙasa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirran Makka suka matsa mai da tsangwama da azaba da azabtarwa da sa takunkumi a gare shi daga musulmi da kowa, yayin da Allah subhanahu wataala yi mai umarni da cewa ya hijira zuwa Madina, manzo Allah da ta zuwa Madina, umarni na Allah ya mai umarni ya ta zuwa Madina, sai da manzo Allah ya wayo ya dibi Makka ya ce wallahi wallahi, ko manzo Allah bai rantsuwa ba, kun san magana mai girma ce, ke ce mahi soyuwa, ke ce mahi soyuwa buƙatul ƙasa mai tsarki wadda ta soyuwa a gare ni ke ce Makka. Ba dan da Ubangiji ya yi mini umarni da cewa in hijira ba, al'umma ta sun kore ni da ba zan bari ki ba. Kenan wannan yana nuna cewa ashe hubbul watan, san ƙasa, tun daga manzo Allah yana cewa Makka ke ce mahi soyuwa a gare ni, ƙasar shi ce. Ashe mu wace ƙasa ta soyuwa gare mu? Ƙasar mu ce Niger. Ƴan uwa, bari in ba ku misali. In kana zaune gida kai baka san ƙasar ka wata abu ce, sai ka haita waje. Je ka je yawon ƙasashen duniya ka san cewa ƙasar ka wata abu ce gare ka. Shekarun jiya muka fito daga Makka, kun san Makka ita mahi tsarki, ita mahi a'ala, duk wurin musulmi in ya tashi guri ne Allah kai ka Makka. Amma ana ƙara sallah, ana kasabkuwa da kowa gida yake so. Nijar ɗin gadai ita kake so ka zo ini guda sai ga Kaba, kai dawafi, kai safa da kai komi, kai ibada, amma sai ka ina baka san zaman Makka, ina kai nema Nijar. Saboda ƙasar ka ita ce Nijar, ita ce kwanciyar hankalinka, ita ce matabbacinka. Yadda ake koran mutum bana Makka, ɗan ƙasa wanda ba ɗan ƙasa ba, wanda ko kana da takarda da kwana 10 aka ce kar a ga baki ko yana saisuwa ko wani ko ja ko fari ko wane ne, kana tallatar cin gari. Dole sai a bari 'yan ƙasa su sai da kaya, su sai da abinci, su komi. An kana baki me 'yan ƙasa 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 cike. In kana son ka san darajar ƙasar ka, ta waje, je balaguro. Wannan shi ke nuna ma san ƙasar ka. Manzo Allah ya so ƙasarsa, ya so Makka, kuma ya yi mata addu'a. Annabi Ibrahim ya so Makka da Allah ya kai shi cikin wadi wannan gairi zizar, ya ce Allah na aje iyali na a wani kware wanda babu shibka ba kowa, Allah ka sa mutanen duniya su taru su to su zauna nan. Allah ya sa da addu'a Annabi Ibrahim da neman aminci da yin Makka, shi yake Makka take ci aminci. Me zai hana mu mu neman mu ƙasar mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali? Wajibi ne akan duk ɗan ƙasa na halal. Ƴan uwa, in ka ɗebe bautar Allah maɗaukin sarki, ba abin da ke da daraja ga mutum kamar uwarsa da babansa. Amma wallahi ka rasa uwa, ka rasa uba yana da sauƙi da ka rasa ƙasarka. Ni ɗin nan da ke magana ba uwata ba ubana, amma ina nan zama na lafiya cikin Nijar, kwanciyar hankali. Amma da yau a ce ba ƙasar Nijar, to wallahi ina cikin tashi hankali. Ko tambayi mutanen Libya, ko tambayi mutanen Chadi, ko tambayi mutanen Sudan da sun karasa ƙasar suka suna cikin yaƙe-yaƙe yadda suke irin tashi hankali in ku ba ku sani ba. Don haka Allah ta'ala ya zama da ƙasar mu lafiya, ya ba ta zaman lafiya. Kuma shugabanninmu Allah muna yi musu addu'a kullum, Allah ka taimake su, ka ƙarfafa su, Allah ka ba su tunani da fikira da dukkan wani mugu, wani ɗan ta'adda, wani maƙiyin ƙasa wanda bai san ƙasa, Allah ta'ala ya tona asirinsa, kuma Allah ya ba su sa'a a kansa. Sojojinmu da ke bakin fama da suke tsatsaran ƙasarmu ta Nijar, yanzu kun ji cikin huɗuba liman ya ce idanun da sun kai kuka suka kwana saboda abu guda biyu, Allah ba zai tozartar da su ba, Allah ba zai kaskantar da su ba. Shi ita ce ijiyar da ta hana mata kanta kwana tana bautar Allah, ko ta yi kuka zan bautar Allah, da ijiyar da ta hana mata kanta kwana tana riba riba fi sabilillah, tsaro tsaro na ƙasa. To waɗannan ɗiya namu da ƙannanmu da yannanmu da suke cikin ƙasa suna tsaro, ba ƙaramin aiki suka yi ba. Fatan mu Allah ya sa musu imani, kuma sa wannan aiki ba aikin wasa ba ne, aiki ne na Allah. In ka mai da shi na Allah, Allah zai mu sakamako da gidan aljanna. Allah sa haka. Wannan zakwal baki kamar yadda na faɗa shine muna cike da farin ciki da murna da jin daɗi, da dama mun san aikin su ne kuma haƙƙi ne akan su, wajibi ne akan su. Amma da suka girmama da suka tuna da mu, suka kawo mana ziyara, mun ji daɗin haka, mun yi murna, mun yi farin ciki. Fatan mu da mu da su, abin da muka sama gaba, gurin mu na ganin ƙasar mu ta zamna lafiya, ta tashi lafiya, Allah ya sa cika mana gurin mu da mu da su gaba ki ɗaya. Gaskiya muna da farin ciki kuma masa maras iyaka ba musamman abin za mu ce musu ba, sai dai mu ce Allah subhanahu wataala shi ya sa abin da ya kasu, kuma shi san zukatan su. Allah ya yi musu sakamako da alkhairi da gidan aljanna ga wannan ziyarar sun kamar insha Allah.
Ba da shakka a hali yanzu za a iya cewa burin magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, shine kowane ɗan kasa ya dukufa wajen guda da adoyi na gari domin ganin cewa Allah madaukakin sarki ya taimake mu wajen bayar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan ƙasa, tare da yin tir da Allah wadda zuwa ga makiya na wannan ƙasa ta ta Nijar da a koda yaushe burinsu shine tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa.
A nasu ɓangare, ƙungiyar nan ta Niger Uni suna ci gaba da kaiwa rangadi a nan babban birnin Yamai a cikin komin daban-daban. Wannan karan komin ta huɗu ta birnin Yamai ne suka kai ziyara, inda suka yi sallah Juma'a a cikin babban masallaci, inda suka yi addu'o'i na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a ƙasar ta Niger. Na kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ƙasar Niger da duka waɗansu 'yan ɓata gari ko kuma 'yan bindiga daɗi wanda suke so su kama ƙasar Niger ruɗani. Ga dai ƙarin haske tare da ɗaya da cikin mambobin wannan ƙungiyar da ake kira da ita Niger Uni.
Da muke nan ga gwagwarmaya bisa kan addu'o'i cikin masallacin nan mu na komin biyar na Nyame. Yanzu wagga ita ta komin ta huɗu da muke ciki. In Allah ya kai mu Juma'a ta sama, za mu halarta da ikon Allah komin ta biyar, insha Allah mu yi wanga salloli. Kuma dalilin abin da ya sa muke wanga salloli, mu matsayin mu na musulmai, ya kamata duk ɗan Niger ya sai mai da addu'a dokin shi na yaƙi. Saboda musulmai muke mu duka, kenan ya kamata mu san da wannan. Saboda kaga misali mu duka ba abun da ɓoye gare mu jiya da abun da Turawa za a ci, misali shugaban su Macron, abun da suka so su yi muna jiya. Addu'o'in mu suna cikin abubuwan da suka kare mu jiya, saboda kowa ya ga niyyar da suka zo da ita, ba wata su zo a kashe 22 ne ba, so suka yi su zo su mamaye muna gidan hilin jirgin mu. In sun mamaye shi kenan, sai su zo Turawa su yi abun da suka ga dama cikin ƙasar mu. To saboda shine muke ce mu kullun ɗan Nijar kowa ya karho da addu'a, ya karho da addu'a. Allah ya kiyaye mu, Allah shi kare mu ma'aikantan mu, Allah shi kare mu ƙasar mu. Kenan shine akiran da muke mu duk 'yan Nijar. A dalilin da yasa muka ce mu yi shi saboda cikin komin biyar mu na Nyame, in mun kare kuma Allah muna da rai da lahiya, mu yi gaba mu shiga cikin jihohin mu na Nijar, saboda a wayar da mutane kai, mutane su san matsayin mu na musulmai, mu sa addu'a gaba, mu sa addu'a gaba, kuma mu yi adalci duk cikin aikin da mutum yake cikin ƙasa, ya yi adalci, shi zai sa daga kai addu'a Allah zai karɓi addu'a. Kenan ya kamata da ma'aikanci da talaka da kowa shi adalci cikin aikin da duk aka bashi, duk responsibility inda aka ba mutum, ya kamata ka yi adalci bisa kan shi. To saboda shine daga kai addu'a Allah zai karɓa. Kuma addu'a ita ce makamin mu, mu matsayin mu na musulmai. Ya kamata duk ɗan Nijar sa wannan cikin kanshi, saboda wanga Turawa ba bari za su yi ba. Kenan wanda ba su barin nan, mu mayaƙi ka makamukan mu na yaƙi shine addu'a. Kenan ka kowa ya ce a na yi jiya, na yi jibi, na yi, babu tsayi, sai inda muka ruje su, Allah na ƙasar da su. Kuma wa'anda gare su complice cikin ƙasa, wa'anda a 'yan ƙasar mu, tun da ba a rasa 'yan ƙasar mu complice, 'yan ƙasar mu ba a rasa 'yan ƙasar mu complice cikin gwamnati ta yi bincike, ta yi bincike. Kuma mu ko muna addu'o'i da Allah ya sa duk wanda a ciki Allah ya tona mai asiri. Su Turawa Allah ya wargazar da su, Allah ya la'antar da su. Shine abun da ya dalilin taron mu nan, kuma ba abu ne da za mu tsaya nan ba, sai dai duka muna so kowa ɗan Nijar, kowa ya ka gudunmuwar shi, mu ci gaba duk inda ya kamata cikin Nijar, lungu sako mu shiga, mu yi wanga addu'o'i, mu yi ma ƙasa aiki, mu yi addu'a da ƙasashen mu na, da ƙasar mu na Nijar, da ƙasashen mu na AES in duka, duk inda Turawa ka nan ga shirya wani abu na sheri, Allah ya maida shi biskan su, Allah ya maida shi biskan su, Allah ya maida shi biskan su.
A jihar Damagaram shi kuma nasa ɓangare Ɗan Feti, kamar yadda ya zame mai al'ada a kowace ranar Juma'a, yana tara malamai, al'umma maza da mata domin yin addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani mai girma da ƙasar ta Nijar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ta, musamman ma da ƙasashen nan na AES. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokanan aiki namu daga jihar ta Damagaram.
Masallaci na Sabon Gari cikin arrondissement ta farko, a nan ne mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Mohamed Sule, wanda aka da sunan Ɗan Feti, ya kasance domin halartar sallah da yi ma wannan ƙasa addu'a gami da yin alkunutu da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu, ya ƙara kare shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobi na CNSP da mambobi na gwamnati kuma da ƙasashe na AES. Bayan Liman Mustapha Malam Isa ya gudanar da huɗuba inda a ciki ba da ƙarfi bisa kan irin mahimmancin yi ma ƙasa addu'a. Daga nan liman ya jagoranci sallah, an yi alƙunutu inda a ciki aka ba da ƙarfi da yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa kamar haka.
اللهم احفظ دولتنا النيجر من كيد اليهود والنصارى ومن مكر الماكرين. اللهم احفظ دولتنا النيجر شرقها وغربها.
A ƙarshe an saurari jawabi na Liman Mustapha Malam Isa inda ya bayyana mahimmancin addu'a kamar haka.
Du'a'u salahul mu'mini. Ita addu'a da kake gani ita ce takobi ko makamin mumini.
Wallahi bayin Allah, a irin kaidin da ake ƙulla ma ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai, wallahi al'azim, in ba dalilin addu'a ba, bayin Allah, babu tarihinmu. Da yanzu babu zancenmu, sai dai tarihi. Sai dai a ringa cewa an taɓa yin wata ƙasa mai suna Nijar. Saboda wannan bayin Allah da kuke gani, wallahi maƙiyanmu ne. Allah da kanshi yake cewa la tattakhizul yahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Yace kada ku riƙi Yahudu da Nasara masoya, su dai su suke jibintar junansu. Allah ya ce amma wanda ya juya daga cikin ku ya koma wajensu, Allah ya ce shi ma nasu ne.
Daga nashi waje, mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Mohamed Sule, wanda aka da sunan Ɗan Feti, ya ƙara jinjina ma al'umma, malamai da almajirai kuma da jagorori bisa kan tsaya da suka yi na yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa kuma da ƙasashe na AES. Sai ci gaba da cewa.
Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da dukkanin addu'o'i da wannan iyayenmu malamai da sarakuna da barumai suke yi. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri, kuma a ci gaba da wannan addu'o'i da kuna kallo kullum Allah yana ba mu nasara. Kullum Allah yana ba ƙasar mu ta Nijar nasara bisa kan makiyanmu. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Ƙasashenmu na AES, Allah ka taimaka musu, Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ka ƙara musu taimako. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna fatan Ubangiji Allah gafarta musu. Muna ƙara jinjina ma shugaban ƙasa tare da Prime Minister ƙoƙari da ake bisa kan ƙasar nan domin ta zauna lafiya. Allah muku albarka. Dukkanin bukatu da shugaban ƙasa ya sa gaban alkhairi, muna fatan Ubangiji Allah ka biya mishi. Allah ƙara mishi ƙarfin gwiwa bisa jajircewa da ƙasar nan ta zauna lafiya. Ni a matsayina na mashawarcin shugaban ƙasa, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani, ina ci gaba da wannan addu'a tare da ƴan uwanmu gabaki ɗaya, wayar da kai na al'umma a koda yaushe. Ita wannan addu'a, ban mu da bindiga, ban mu da sanda, ban mu da mashi, ban mu da kibiya, wannan ita kadai ce dogaran mu ga Allah subhanahu wataala. Muna ƙara godiya kuma a kulli yaumin ga dukkanin nasara da Allah ke ƙara ba mu a ƙasar mu ta Nijar.
A ƙarshe an ƙara yin addu'a ga wannan ƙasa tamu da jagororin wannan ƙasa tamu da jami'an tsaronmu, da fatan Allah ya ƙara ba su galaba a bisa kan masu tada zamna tsaye. Jami'an tsaronmu wanda suka jimu aka yi fatan Allah ya koro musu da sauƙi, wanda suka rigaye mu gidan gaskiya Allah sa kwanciya
Dangance da zagayen da take gudanar da shi a cikin kasuwanni daban-daban na ƙasar ta Nijar, Maryam Lawali a wannan karin kuma ta isa ne a kasuwar ta Walam domin ganin yadda 'yan kasuwa suke tafiyar da kasuwancinsu kuma da farashin cimaka a cikin wannan kasuwannin. Ga dai ƙarin haske tare da Maryam Lawali.
Masha Allah, Allah Ubangiji abin godiya, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi ta'ala wa sallam abin yabo. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a tare da ku a nan gari mai albarka a cikin kasuwar Walam, wadda take da tazarar kilomita tun daga babban birnin Niamey zuwa wannan gari na Walam kilo 104, inda yau ne ranar Laraba take ci. A kowace ranar Laraba wannan kasuwa mai albarka mai tarin tarihi ta Walam take ci. Yana da kyau al'ummar Nijar gaba ɗaya dole mu dinga ziyara, domin nauyi ne da ya rataya a wuyanmu, zauwa wato ganin 'yan uwanmu da abokan arziki waɗanda suke garuruwa na kusan Yamai da na nesa. Duk inda ake cin kasuwa, wannan nauyi ne da ya rataya a wuyanmu, mu zo mu kawo musu takakkiya na cikin zumunci, wazo mu yada zango don mu ga irin sai da saidarwa da suke yi zuwa ga al'umman ƙasa, don a je a yi amfani da shi a cikin wato gidaje na al'umma. Kasuwa dai kowa ya sani cewa sai da ita duniya take ci gaba cikin yardar Allah. Duk inda kasuwanni suke ci akwai sauƙi kuma akwai ci gaba ga al'umman ƙasa gaba ɗaya. Shi yasa ne muka ɗauka muku wannan wato tsari na zauwa kasuwanni zuwa kasuwanni masu ci don mu zo mu kawo muku gudunmuwa a cikin wannan ziyara tamu. Walam dai ga ta nan gari mai albarka, yau sun haɗu da 'yan uwansu, wato inda za mu yi musu tambayoyi da masu sayarwa da waɗanda suka zo don su saye su ci kasuwa wannan na nesa da na kusa. Sai na ce muku wannan tsarin da fatan yana ƙayatar da ku akai-akai. Sai mu shiga a kasuwa don ku gani da idanunku.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Anas Kashe Musu, kuma mu mutanen Najeriya ne. Mun hito da Najeriya, wato garin Kangiwa, tahowa kasuwar Walam. Kuma yau mun kai tsawon shekara 6 muna tahowa kasuwar Walam. Alhamdulillah, muna jin daɗin kasuwanci don saboda irin matsalolin da muka samu can baya dangance da ma'aikata. Gaskiya yanzu sai dai alhamdulillah. Kuma muna miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma Abdurrahman Tchiani. Gaskiya alhamdulillah, muna jin daɗi don saboda yanzu muna yin kasuwancinmu babu wani fargaba, babu wani tashin hankali irin can baya. Yanzu alhamdulillah, sai dai godiya. Don saboda muna ɗauko saƙon kuli-kuli mu saishe shi, muna sai da saƙon kuli jikka 50. Alhamdulillah, yanzu gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. Kasuwancin mu kuma yana tafiya yadda ya kamata. Kasuwancin mu yana tafiya yadda ya kamata, sai dai mu ce mun gode ma Allah. Da yanzu duk wanda annan, sauran mutanen da annan, duk mutanen Najeriya na, muna jin daɗin kasuwancin nan gaskiya. Babu wata matsala, babu wani tashin hankali, sai dai godiya.
Sunana Emirana daga Najeriya, Sokoto State. Ina sayar da ku da ku da mankani a nan Nijar. Sannan muna zaune da mutanen Nijar lafiya kalau, ba matsalan komi. Ku da ku dai da muke sayan sa jika 25 na saifa, mankani kuma jika 20 da jika 15. Kowanne muka saida muna iya samun wannan, muna iya samun jika 30, wannan muna iya samun jika 20. Ku da ku na nan ƙasar Nijar ne, mankani kuma na Najeriya ne. Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. Tafiya ba laifi gaskiya, shugaban ƙasa Allah ƙara mishi lafiya. Ba laifi, Allah ƙara ba mu ci gaba, ka ƙara zaunar da mu lafiya, ƙara kwantar da hankali.
Nan ga muna ga sai su abin ga mun samu duka muna ga sai su. Wani bi muna ga samu kukan miya muna ga sai su. Ba mu samu ba, mutanen Katako sun san mu. Muna ga ɗauko wurin su kaya mu sai su mu kai kuɗin shi. Wani bi mu samu, wani bi ba mu samu. Muna ga samu abin ga mun ci mu kai musu kuɗin shi. Ba mu samu ba mu kai musu abin su, tunda muna so gobe su ba mu. Wallahi mun ga da sauƙi tunda abinci yayi arha ƙwarai. Abinci ka alhamdulillah. Allah ba mu dai lahiya da zaman lahiya. Wallahi abinci kai alhamdulillah.
Mu haɗu da wayan bayan Allah, ina tare ina kasuwanci a nan Nijar. Na fito daga Najeriya. Na fito daga Najeriya, jihar Kebbi State. Amma ni ɗan Jega ne. Na zo cin kasuwar Walam kuma nan na nake da zama, alhamdulillah. Kuma gaskiya kasuwa alhamdulillah, babu damuwa, babu wani fargaba. Kuma gaskiya nan shekara ta ɗaya nan cikin Walam ina kasuwanci. Kuma gaskiya alhamdulillah na samu alkhairi, kuma har ma na kawo wasu mutum uku. Kuma suna nan kuma suna kasuwanci. Kuma gaskiya alhamdulillah babu wani tashin hankali, babu damuwa. Kuma mun gode ma Allah da Allah ya gwada mana wanga lokaci. Mun ga ci gaba gaskiya, dan mun ga tsaro, bayan kuma tsaro kuma mun ga duk inda za mu na gaskiya za mu haɗu da mutane kala-kala, bayan kuma haɗuwa da mutane kala-kala za mu haɗu da mutane ga sunan dai kowa yana mu'amala ce lahiya lau, babu wani tashin hankali. Gaskiya alhamdulillah Nijar mun to cikin Nijar an karɓe mu kuma alhamdulillah. Kuma mu ma mun ji daɗin zama cikin Nijar. Da har ma mun kawo wasu kuma muna da ƙorafin mu sake kawo wasu insha Allah. Kuma nan muna da yawa ma har ma an ba mu wurin zama, kuma har mai garin garin ga ya ce muna, mai garin Walam ya ce muna ko da zaran wasu yi muna abin da bai dace ba mu to mu kawo mai ƙara. Sabida ya ga mun daɗe na har yanzu ba a taɓa kai mai ƙarar mu ba. Kuma mu ba mu taɓa kai mai ƙarar kowa ba. Wanga mulki da ya ka Ubangiji Allah shi kama mishi, Allah ya taimaka mai. Ubangiji Allah ya ƙara jinjina mai, Allah ya kare da shirin maƙiya da mahassada.
Assalamu alaikum jama'a. Yau ga mu a kasuwan Walam. Kasuwan Walam wala alhamdulillah. Tun daga damana nan ya sabko abinci bai cada ba. Mun gode ma Allah. Wala abinci alhamdulillah. An gode ma Allah. Masara kasuwan da ya wuce an saida nan ga cikin garin Walam. An saida shi jika 14. Amma yau dai bai huce 15 mille. 100 kilo yana jika 14. Yau dai na ji mutane suna nan ce 15 na. Shinkafa 11 10 500 ana samun shi. Kasan suna cin qualité, suna cin juna na. Wallahi kira da zan yi ga jeunesse, matasa, kamata su kama sana'a. Wallahi sana'a alhamdulillah, mutum yana samun rabon shi. Sana'a alhamdulillah wallahi. Tunda shugaba kasa Tchiani ta alhamdulillah kaya suna samun sauƙi kuma alhamdulillah iyakan gwargwado ana samu kwanciyar hankali. Sai dai Allah ya kara musu kwarin gwiwa su taimaka mutane. Mu abun da muke so yanzu sécurité dai ta zama lahiya lau. In akwai zaman lahiya komi yana yi.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokanan aiki da suka taimaka mana bisa kan na'urori daban-daban, Adam Arine, wadda za ta haɗa rahotanni, ita ake kira da ita Safura, wanda suka shirya na gabatar akwai Hajiya Zulha Gambo tare da taimakon Abdurrahman Sidi. Ni Fatu Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi. Sai gobe idan mai kowa mai komi ya yarda, inda za ku tarbe mu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asala, mu huta lahiya.